Safiya ta daɗe a tsaye tana tunanin yadda za ta ɓullo wa lamarin. Zarginta ya fara fitowa fili, duk da kasancewar ta san cewa ko ta faɗa wa Yusuf ba lallai ya sake ɗaukar lamarin da gaske ba. Amma duk da haka ba ta ɓoye ba sai da ta sanar ma Yusuf. Sai dai a wannan karan ma Yusuf bai ɗauki zancen da wani mahimmanci ba.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folk Tales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Bayan kwana 2, Safiya na cikin kicin tana girkin abincin rana hankalinta kwance. Ko kaɗan ba ta san da shigowarsa ba, Hafiz ne a tsaye yana binta da kallo. Ya ƙarasa shigowa cikin kicin ɗin a hankali ya jingina da bango haɗe da cewa, "Kin san wani abu kuwa?" Ya yi murmushi, sannan ya ce, "Akwai ɓoyayyen sirri a cikin yadda kike gudanar da girkinki, salon yadda kike tafiya da kuma yadda kika ƙware a sarrafa abubuwa." Safiya ta gaishe shi, amma sai bai amsa gaisuwar ba, ya ci gaba da cewa, "Bari kai tsaye na fito fili na bayyana miki abin da ke raina." Safiya ta tsayar da duk abin da take tana kallonsa da tunanin me yake nufi. Hafiz ya kwantar da murya haɗe da cewa, "Gaskiya ina son ki, ke kyakkyawa ce kuma yarinya mai ƙoƙari da hazaƙa. Ba wai na faɗi hakan don yabonki ba ne kawai, a'a, ina so ki zama tawa, ki zama budurwata." Safiya ta ƙifta ido cikin kaɗuwa, shi kuwa ya yi murmushi yayin da ya ci gaba da cewa, "Zan canza rayuwarki, zan sa ki a makaranta, idan makarantun Najeriya ba su miki ba zan iya fitar da ke ƙasar waje. Ki zaɓa London, Canada ko duk inda kike so zan iya kai ki. Zan saya miki babbar waya, zan sai miki sabbin kaya sannan kuma zan baki kuɗaɗe isassu. Duk abin da kike so ba za ki rasa shi ba a cikin rayuwarki." Safiya ta yi shiru ta kasa cewa komai. Hafiz ya ɗan ƙara matsawa kusa da ita yana faɗin, "Ki daina ɓata lokacinki tare da wancan talakan mai gadin, me yake tsinana miki a rayuwa? Zan iya sa momi ta kore shi ko kuma a biya shi kuɗaɗe a sallame shi. Kawai ki amince, amincewarki kawai nake buƙata sarauniyata." Safiya ta ja dogon lumfashi sannan ta ce, "Da farko dai bana ra'ayin duk wannan, ni yanzu na mai da hankali ne akan aurena kuma zan yi aiki tuƙuru domin na samu kuɗin shiga makaranta da kaina ba sai wani ya biya min ba. Don haka kuɗinka da kayan more rayuwarka ba sa gabana." Da jin haka Hafiz ya ƙyalƙyale da dariya sannan ya ce, "Aure? Kar dai ki ce wannan abin da ke tsakaninki da mai gadi shi kike kira aure. Ya kamata ki ji kunyar furcin nan. A ƙananan shekarun nan naki kamata ya a ce kina makaranta ko kuma kina soyayya da saurayi mai kuɗi kamata." Safiya ta yi saurin cewa, "Ba na jin kunyar komai kuma ina alfahari da aurena da kuma mijina domin yana sona kuma yana girmama ni. Na san ba shi da komai a yanzu, amma wata rana shi ma Allah zai hore mishi." Hafiz ya sake yin dariya yana faɗin, "Mafarki kike yi ‘yan mata." Safiya ta ce, "Eh, na zaɓi na yi mafarki da wanda yake so na da gaske, ba yin rayuwar ƙarya da mutumin da yake son yin amfani da ƙuruciyata ya ci moriyar ganga ba." Hafiz ya ce, "Za ki yi nadama." Safiya ta yi saurin cewa, "A'a yallaɓai, ba zan yi nadamar komai ba, kuma ko da abin da na yi yanzu kuskure ne, na zaɓi na ta maimaita wannan kuskuren." Hafiz ya tsare ta da kallo na ɗan lokaci sannan ya ciji leɓe ya fice daga kicin ɗin fuskarsa babu annuri. Da yammaci a lokacin da Safiya ta koma ɓangaren su, duk yadda ta so ta ɓoye sai da Hafiz ya gano ta, don haka ya sake binciken me yake damunta. Hawaye suka zubo daga idanunta sannan ta ce, "Hafiz ya sake zuwa min yau, ya zo min da alƙawura wai zai kai ni ƙasar waje karatu, zai ban kuɗi da kayayyaki da sabuwar rayuwa idan na amince na zama budurwarsa." Yusuf na jin haka ya miƙe a fusace yana dunƙule hannu. Safiya ta ci gaba da faɗin, "Ya ce zai sallame ka ko kuma ya sa mahaifiyarsa ta kore ka daga gidan nan." Idanun Yusuf suka cika da tsananin fushi kuma cikin sanyin murya sai ya ce, "Ke kuma me kika ce masa?" Safiya ta ce, "Na ce a'a ba na ra'ayi, babu abin da zai raba mu.
Na yi imanin wata rana mu ma Allah zai ba mu rabonmu. Yusuf ya riƙe hannunta yana faɗin, "Na gode, kin min halacci ba ƙarami ba." Safiya ta yi murmushi tana share hawaye ta ce, "Ai kai ka fara yi min halacci, don haka yanzu zagayena ne ni ma na yi maka." A daren dai suka yi addu'a sosai sannan suka kwanta bacci. Washe gari da safe, Safiya ta farka da wuri, zuciyarta ta yi mata nauyi sosai. Maganganun Hafiz ne kawai ke ta mata yawo a ƙwaƙwalwa. Ta yi ƙoƙarin barin abin a zuciyarta, amma ta fara gajiyawa da abin da yake mata. Don haka ta tashi kai tsaye ta nufi falon Hajiya Sa'a. Bayan sun gaisa, Hajiya Sa'a ta ce, "Na ganki ba yadda na saba ganinki ba Safiya, me yake damunki?" Safiya ta ce, "Hajiya, na zo yin magana ne da ke amma don Allah kar ki ji haushi." Hajiya ta ce, "Ba zan ji ba Safiya, yi maganarki." Safiya ta ja dogon numfashi sannan ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Dama game da Hafiz ne." Hajiya ta yi saurin cewa, "Hafiz kuma me ya yi?" "Gaskiya Hajiya, kwana biyun nan Hafiz yana takura mini, yana min wasu maganganu da alƙawura, yana cewa na rabu da mijina na zama budurwarsa, ya ce zai kai ni karatu ƙasar waje da sauransu." Hajiya ta buɗe baki cikin kaɗuwa da mamaki. Safiya kuwa ta ci gaba da cewa, "Har cewa yayi zai kori Yusuf ko kuma ya sa ki sallame shi, duk dan na zama tashi. To a gaskiya Hajiya ina girmama ki kuma ina girmama gidan nan. Amma daga yanzu na daina yin shiru idan Hafiz yana min irin waɗannan maganganun." Hajiya ta yi shiru bayan ta runguma hannayenta a ƙirji, daga baya kuma ta fara magana cikin sanyin murya. "Safiya, ke kyakkyawa ce kuma yarinya mai hazaƙa. Kin cancanci rayuwa mai inganci. Wannan ne yaro na ya gani a tare da ke. A ganina me zai hana ki ba shi dama? Ba wai ina nufin ki rabu da mijinki ba, amma ko dai yaya ne ki yi tunani akan hakan. Za mu ba ki komai na rayuwa, za ki samu ilimi mai inganci, hatta mijin naki zai amfana da haka. Za mu iya biyan shi maƙudan kuɗaɗe wanda za su ishe shi ya kama sana'a, ya sayi gida har ma ya sake wani auren. Wannan dama ce mai kyau a gare ki Safiya." Safiya ta miƙe tsaye a hankali duk jikinta yana tsuma, sannan ta ce, "Tare da dukkan girmamawa Hajiya, ni ba irin wannan mutanen ba ce. A zahiri ban zo gidan nan domin na sayar da kaina ba, kuma ban auri Yusuf domin kuɗi ko abin duniya ba. Na aure shi ne saboda a lokacin da duniya ta juya min baya shi ya yi min gata. Lokacin da mahaifina ya bayar da ni kyauta tamkar doya ko kuma wasu kayan sawa, haka ya amshe ni hannu biyu cikin girmamawa." Idanunta suka cika da ƙwalla amma ba ta daina magana ba. "Na zaɓi in daina wannan aikin kuma na bar muku gidanku akan in ci amanar mijina." Har Hajiya ta buɗe baki za ta yi magana, Safiya ta yi saurin ɗaga mata hannu tana faɗin, "Yi haƙuri Hajiya, mun gama magana. Kuma idan yaronki bai daina yi min waɗannan rashin hankalin ba, zan bar muku gidanku baki ɗaya. Ba zan iya zama a wajen da ba za a iya ganin darajata ba." Tana faɗar haka ta juya ta bar falon tana share hawaye. Lokacin da ta nufi ɓangarensu zuciyarta tana yi mata ƙuna, ba ta taɓa tsammanin haka ba. Ta ya matar da take girmamawa za ta yi ƙoƙarin sayanta da kuɗi, sai ka ce ita ɗin biredi ne ko kuma abu marar daraja. Ta ma rasa me ya shiga kan Hajiya da har take ƙoƙarin goya wa ɗan nata baya akan abin da yake ƙoƙarin yi. Ko da yake su masu kuɗi da kansu suke ɓata tarbiyyar yaransu saboda gata. Haka dai ta ci gaba da tafiya ƙirjinta na bugawa saboda tsabar fushi. Amma a yanzu ta tabbatar da cewa tana son Yusuf kuma za ta iya sadaukar da komai a kan shi. A lokacin da ta ƙarasa ɓangarensu tana share hawaye, tana shiga ciki ta ci karo da abin da ya sa ta ƙamewa waje guda cikin kaɗuwa. Bandir-bandir na kuɗi ta gani a kan ɗan ƙaramin tebur, ga kuma Yusuf a kwance a kan gado. "Yusuf, me yake faruwa? Wannan kuɗi daga ina kuma na menene?" Yusuf ya tashi a hankali daga kan gadon da yake a kwance, ya nuna mata waje haɗe da cewa, "Zauna mu yi magana." Safiya ta je ta zauna amma idanunta na kan kuɗin, tana ƙara tambayarsa me yake faruwa. Yusuf ya yi murmushi yana faɗin, "Wannan kuɗin na daɗe ina tarawa da kaɗan-kaɗan. Da na yi niyyar na buɗe kasuwanci ne, amma yanzu Bayan na ga yadda kike ƙoƙarin kare mutuncina, kin zaɓi zama da ni a kan mai dukiya. Na yanke shawarar baki kuɗaɗen nan. Ina so ki yi amfani da su ki shiga makaranta, domin na san shi ne babban burinki. Safiya ta rasa bakin magana, tana kallon kuɗin sannan tana juyawa ta kalli Yusuf. Sai kuma ta miƙe tana faɗin, a'a, hakan sam ba zai yiwu ba. Wannan kuɗin ka tara su ne ta hanyar aikin ƙarfi da ka daɗe kana yi domin cikar mafarkinka na kama sana'a. Babu ta yadda za a yi na karɓi kuɗin nan na shiga makaranta da su. Yusuf ya ce, don na baki ai ba asara na ba, ina so ki san ina son ki, kuma ni ma zan iya komai saboda soyayyarki. Safiya ta yi saurin cewa, ni ma ina son ka Yusuf, amma ya kamata mu yi amfani da kuɗin nan ta hanyar da ta dace. Ni a nawa ganin gwara ma ko ɗakin haya ne mu kama, sannan mu kama sana'a ko da sayar da abinci ne, a hankali Allah zai albarkaci abin. Idan kasuwancin ya girma, na ga ya dace zan iya shiga makaranta a lokacin. Yusuf ya miƙe yana binta da kallo tamkar a ranar ya fara ganinta, sannan ya ce, kina nufin wai mu bar gidan nan kenan? Safiya ta ce, eh, haka nake nufi, ba na son mu ci gaba da zama a gidan nan. Uwar ɗakinka da yaronta ba su san darajata da ƙimata ba. Ya kamata mu nemi kwanciyar hankali da zaman lafiya tun kafin mu fara hayayyafa. Yusuf ya matsa kusa da ita ya riƙe hannunta sannan ya ce, ke ba kyakkyawa ba ce kawai Safiya, ke ta daban ce, kuma ke ce komai da nake roƙo a wajen Allah. Safiya ta yi murmushi duk da hawayen da ke fuskarta sannan ta ce, kuma kai ma kai ne namijin da nake fata in ƙara rayuwata tare da kai. Yusuf ya ce, na gode da kika zaɓi kasancewa tare da ni. Ita ma ta ce, kuma ko da yaushe zan kasance a tare da kai. A daren ranar dai sun kasance a cikin farin ciki irin na masoyan gaskiya, ba wanda suka ƙulla soyayya a kan ƙarya ko yaudara ba. A'a, soyayya irin ta wanda suka yadda da juna, irin ta mutane biyu wanda ba su da komai sai kawunansu. Sun kwanta bacci da addu'a da fatan samun sauƙin rayuwa a gare su. Washe gari a lokacin da Yusuf ya fita da safe, Safiya ta yi shara ta yi girki da duk abin da ya kamata. Amma har lokacin zuciyarta na yi mata nauyi, musamman tunawa da tattaunawar da suka yi da Hajiya. Har zuwa lokacin abin yana yi mata yawo a cikin zuciya, kasancewar Hajiya ta goyi bayan ɗan nata Hafiz. Safiya ba ta daɗe da zaunawa ba sai ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, ta tashi ta buɗe ƙofar falon. Bisa mamaki sai ta ga Hajiya Sa'a ce tare da ɗanta Hafiz. Duk da ta ɗan tsorata kar su yi mata wani abu, amma sai ta gaishe da Hajiya. Hajiya ta amsa gaisuwar tana faɗin, Safiya, mun zo ne mu baki haƙuri bisa abin da ya faru. Safiya ta kalli fuskokinsu sai ta ga babu wasa a ciki, don haka ta ba su izinin shiga falon. Ai kuwa suka shiga suka zazzauna. Hajiya ta ce, muna baki haƙuri bisa abin da Hafiz ya yi miki da kuma wanda ni ma na yi miki. Hafiz ya sunkuyar da kai yana faɗin, ki yi haƙuri Safiya, na yi wawanci na bari kuɗi da izza sun rufe min idanu. Amma yanzu na gane gaskiya, na gano cewa Yusuf ya yi matuƙar sa'a domin samun ki a matsayin matar aure. Hajiya ta ƙara da faɗin, ƙwarai kuwa ya yi matuƙar sa'a domin ke ta musamman ce. Samun irinki a cikin mata zai yi wahala a zamanin nan. Safiya na zaune tana sauraron su, ta ce, babu komai Hajiya, ban ji haushinku ba. In ma na ji to yanzu na yafe muku. Hajiya ta yi murmushi sannan ta faɗa abin da ya jefa Safiya cikin kokwanto. Bayan ta ce, na gode sirikata kuma matar ɗana. Safiya cikin rashin fahimta ta ce, ni matar ɗanki ne kuma? Hajiya ta sake murmushi tana faɗin, karki damu, za ki fahimta nan gaba kaɗan. Hajiya ta rungume ta sannan suka wuce daga cikin falon suka bar ta da tunani. Bayan an yi haka da yamma a lokacin da Yusuf ya dawo, ya dawo ne a gajiye amma yana cikin farin ciki. Safiya ta ce, masoyina, yau ina ka je ne tun da ka fita baka dawo ba? Cikin sanyin murya ya ce, ki yi haƙuri masoyiya, akwai abin da nake so na sanar da ke. Ta ce, to ina sauraron ka mijina. Yusuf ya riƙe hannayenta duka biyun sannan ya dubi cikin idanunta ya ƙara furta, ina mai matuƙar baki haƙuri. Safiya ta ce, haƙuri a kan me? In dai daɗewa da kai baka dawo ba ne na haƙura.
Yusuf ya ja dogon lumfashi sannan ya ce, "Saboda ƙaryar da na yi miki ne." "Wace ƙarya ka yi mini?" Yusuf ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba, kuma sai ya ce, "Hafiz ba shi kaɗai ne ɗan mai gidan nan ba, domin shi ƙanina ne. Ina nufin Hajiya mahaifiyata ce, ba uwar ɗakina ba." Safiya ta tsaya kamar gunki. "Me kake nufi? Da gaske kake ko wasa?" Yusuf ya jinjina kai, "Ƙwarai da gaske nake, amma ki yi haƙuri Safiya. Na daɗe ina son faɗa miki. Ban yi haka don na cutar da ke ba. A zahiri na yi haka ne don na gane ko akwai wacce za ta so ni saboda Allah, ba don kuɗi ko dukiyar ahalina ba." Ya sunkuyar da kai cikin siffar tausayi sannan ya ce, "Safiya, na haɗu da matsaloli da yawa a wajen neman aure. 'Yan mata da yawa sun yaudare ni. Sukan nuna suna sona kamar da gaske, amma daga baya sai in ga saboda kuɗi kawai suke sona." Safiya da take ɗaukar zancen a wasa yanzu ta fara yadda da gaske yake. Saboda haka ta fara zubar da hawaye tana faɗin me yasa ya mata haka? Me yasa zai yaudare ta ko kuma ya sa iyayensa da ƙannensa su gwada ta da dukiya? Yusuf kuwa ya shiga ba ta haƙuri yana faɗin shi kansa ba a san ransa aka gwada ta ba, amma hajiyarsa ce ta ce lallai sai an gwada ta domin gudun faɗawa hannun mayaudariya mai kwaɗayi. A cewar Yusuf, yanzu kuma bayan da ta tsallake gwadawar nan, hajiyarsa ta yarda da ita 100%. Safiya dai sai kuka take, abin bai yi mata daɗi ba a zuciyarta. Duk da kasancewar wannan wani sauƙi ne da kuma yankewa wahala a gare ta, amma kuma rashin yardar da aka nuna mata abu ne mai matuƙar ciwo a zuciya. Da ƙyar dai Yusuf ya shawo kanta ta daina kuka ta hanyar yi mata kalamai masu sanyi da sa natsuwa a cikin zuciya. Ba a tsaya nan ba, sai da ya gayyato mahaifiyarsa Hajiya Sa'a da ƙaninsa Hafiz suka ƙara nanata wa Safiya duk maganganun nasa. Safiya ba ƙaramin ruɗani ta shiga ba, gani take abin kamar a mafarki. A daren ranar dai bata iya bacci ba, saboda tsabar kullewar kai ta rasa dariya za ta yi ko kuka. Ba shiri dai daga ƙarshe ta tashi tana sallah tana miƙa godiya ga Allah mai azurta duk wanda ya so. Bayan kwana 2 da faruwar haka, Safiya da Yusuf har ma da mahaifiyarsa suka nufi ƙauye gidansu Safiya. Malam Idi da Inna Haule ba ƙaramin kaɗuwa suka yi ba a lokacin da suka ga Safiya a cikin daula. Shi dai Malam Idi tuni ya zube a gaban Safiya yana neman yafiyarta. Ita ma tana kuka ta durƙushe tana faɗin ta yafe masa. Ita kuwa Inna Haule kukan baƙin ciki ta fara yi, ranta ya yi baƙi, ji take kamar ta haɗiye zuciya ta mutu. A tunaninta Safiya tana can tana shan wahala ko kuma tana can mijin da suka bata yana dukanta ba mai ceto. Sai gashi Allah ya canza mummunan ƙudurinta zuwa alkhairi ga Safiya. Tuni dai labari ya zagaye ƙauye kamar wata kara. Ashe Yusuf yaron da yake zuwa aikin gona mugun mai kuɗi ne. Tuni dai aka riga tururuwa zuwa ganin su shi da Safiya. Mutane da yawa suna taya ta farin ciki yayin da suke jefawa Inna Haule aniyarta. Bayan wasu shekaru tuni Safiya ta ci gaba da karatu har ta samu aiki da yake mijinta ya saki kuɗi. Yanzu ta zama likita, burinta ya cika. Sannan a cikin shekarun sun haifi 'ya'ya biyu kyawawa. Yusuf da mahaifiyarsa da duk zuri'arsu suna matuƙar ƙaunar Safiya, ko ba komai saboda gaskiya da riƙon amanarta. Sau da dama Safiya takan tashi tsakar dare tana kuka tana addu'a yayin da take roƙo. Ya Allah, kamar yadda ka ciro ni daga ƙauye zuwa birni. Ya Allah, kamar yadda ka tsame ni daga talauci zuwa arziki, daga ƙunci zuwa farin ciki. Ya Allah, ka yaye wa kowa damuwarsa. Mun san bawa abin da ya gagare ka. A duk lokacin da Yusuf ya ji haka sai ya ce, "Amin my love." Haka ake so idan mutum yana cikin ni'ima ya riƙa tunawa da wanda suke cikin ƙunci. Safiya ta ce, ƙarshen labari na kenan. Masu kallo, wane darasi kuka ɗauka a cikin wannan labari nawa? Ku bayyana mana a comment section. Haka zalika idan labarin ya yi maka daɗi ka tura wa 'yan uwa da abokan arziki, sannan ka latsa subscribe channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Full Test domin samun wasu labaran masu daɗi irin wannan. A yanzu dai nake cewa bisalam, a huta lafiya.